Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
A'a, illa da Imamu Muslim yake nufi a can baya da yake cewa zai iya kawo ainihin wato wani hadisi ya tokara wa wancan saboda ainihin wato wata illa, ko ba illa illa wadda take almustalah alaiha ba. A'a, illa kawai a nan dalili yake nufi, ba illa. To bari mu magana da bakin malaman hadisi, ba illa qadiha ba. Wato illa matsala a hadisi iri biyu ce: akwai illatun qadiha, akwai illa ghairu qadiha. Illa qadiha ita ce a ce wane maƙaryaci ne, shikenan yana da matsala wadda za ta soki mutuncin shi, wadda za ta sa ba za a karɓi hadisin ba. Amma a wurin malaman hadisi, siffanta wani malamin hadisi da wata ƙungiya, ba da wata muguwa aƙida da ke ƙungiyar ba fa, kawai mujarradin ƙungiyar, ba illa ba ce. Kama a ce wane murji'i ne, wane murji'i ne, wane khawarij ne. A wurin malaman hadisi sai su ce a nan an danganta shi zuwa ga wata ƙungiya ne, amma ba cewa aka yi kafiri ba ne, ba kuma lallai ne lazimi ne waɗannan munanan aƙidojin da ke cikin wannan ƙungiyar ya zama yana da su ba. Saboda haka Ibn Hajarin a cikin ainihin Nuzhatun Nazar ya gamsasshen bayani cewa danganta wani zuwa ga wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin da malamai sun amintu cewa ƙungiya ce asali ta 'yan bid'a, amma matuƙar shi da kanshi ba cewa aka yana da wannan bid'ar ba, sai dai danganta shi ga ƙungiyar, wannan ba dalili ne na suka ba. Don haka za ku yi mamaki in na ce muku wannan littafin yana cike da riwayoyin 'yan Shi'a, yana cike da riwayoyin Khawarij, yana cike da riwayoyin Murji'a. Suwa ake nufi da 'yan Shi'a? Mutanen da suka goyi bayan Sayyidina Ali a cikin rikicin da ya faru tsakanin shi da Muawiya, su ne kawai ake nufi 'yan Shi'a, irin su Abdullahi ɗan Abbas, irin su Ammar, irin su Abu Zarri, a cikin sahabbai kenan. A cikin malaman hadisi kuma irin su al'imamu Abu Nu'aymin Al-Fadlu ibn Dukain, irin su al'imamu Abdulrazzaq As-San'ani, waɗannan dukkansu 'yan Shi'a ne. Me ake nufi da Shi'a? Shine in aka zo aka ce da Mu'awiya da Aliyu sun yi faɗa, kai tsaye sai ce Aliyu ne ke da gaskiya. Mu'awiya fa sai ce radiyallahu anhu, amma dai ni ban goyi bayan shi ba. To da Mu'awiya, ai da Aliyu da Usman, waye fi daraja? Sai ce Aliyu. To kaji inda matsalar take. Fifita Aliyu akan Usman kuskure ne, amma bai kafirta mutum ba. To waɗannan da kake jin ake ce musu 'yan Shi'a a cikin malamai masu riwaya, galibin nau'in irin wannan shi'ancin ne. Amma in aka kira sunan wani sahabi kamar Abubakar ko Umar ko Aisha ko Hafsa ko Mu'awiya ko Abu Sufyan, idan ya ɗura musu zagi, to wannan baya halatta a karɓi riwayar shi. Don haka Imamu Muslim ba da jima wannan ba a cikin wannan muƙaddima zai ruwaito mana. Za ka ji inda za a ambaci sunan wane wane wane, sai ka ji an ce ba a karɓar riwayar shi, fa innahu kana yasubbu salaf, yana zagin salaf, yana zagin malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai. Kaga ashe zagin sahabbai ba shi'anci ba ne, rafidanci ne. To amma kaga mu a nan ƙasar shi'ancin da rafidancin sai abin ya zo mana a cuɗe. Waɗannan da ke zagin Abubakar da Umar da Usman Da Talha da Zubairu da Aisha da Hafsa da Muawiya da Abu Sufyana da Yazid, waɗannan rawafid malamai suke kiransu. To amma sai ya zama an kiraye su da sunan asalin mabiya Aliyu na asali. To wannan yana daga cikin kuskure da ya faru a cikin tarihin Najeriya. Jama'a, ko kun fahimta? Don haka ba za ka taɓa ganin malamai na Ahlus sunna irin su Imamu Ahmad da irin su Ibn Qudama da makamantansu da suka yi rubutu suka yi raddi ga masu zagin sahabbai sun ce ar-raddu ala shi'a ba, sai dai su ce ar-raddu ala rafida, ar-raddu ala rawafid. Jama'a, kun fahimta? To yanzu kaga duk wanda aka samu yana zagin sahabbi, to haramun ne a karɓi hadisi a wurin shi. To sai a ce wannan hadisin yana da illa. To babu irin waɗannan hadisan a nan. Amma waɗannan da aka yi samu sun goyi bayan Aliyu ko suna fifita Aliyu akan Usman, amma fa duk da hakan aka ambaci Usman za su ce radiyallahu anhu, aka ambaci Muawiya za su ce radiyallahu anhu, aka ambaci Amr dan As za su ce radiyallahu anhu. Waɗannan akan ce musu shi'a. Jama'a, kun fahimta? Wannan wata mas'ala ce wadda zan kare mu da sharhinta insha Allah idan mun zo sharhin littafi ko kuma muqaddima ta al-Imam an-Nasa'i da za mu a gobe in Allah so. Abin da yasa shi kanshi Imam an-Nasa'i an jefa mishi wannan kalma ta cewa ɗan shi'a ne, amma malamai suka bayyana cewa na'am, idan ana nufin ɗan shi'a ne mai zagin sahabbai, wannan duk wanda ya faɗi babu dalili, domin duk ɗan shi'a mai zagin sahabbai, daga cikin sahabban da yake zagi waɗanda baya ƙauna akwai Abu Huraira. To hadisin farko a cikin sunanin Nasa'i daga Abu Huraira ne. Kagan yana zagin Abu Huraira yana kafirta shi, ba zai ruwaito hadisin shi hadisin farko ba. Jama'a, kun fahimci wannan? Wata mas'ala ce ta faru wanda Allah ya kai mu zan warware mana. Imamun Nasa'i a cikin yawace yawacen karantarwa da wa'azi da yake, sai shiga ƙasar Dimashq, sai je samu suna zagin Sayyidina Ali, suna tsine mishi albarka. Waɗannan mutanen ba Ahlus sunna ba ne, nawasib ne. Akwai wasu fitsararrun kuma, kamar yadda waɗannan ke zagin sahabbai, waɗannan kuma haka suke zagin Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini. Su ma wasu fitsararrun ne, su ake cewa nawasib. Da ya shiga sai je same su, ya musu wa'azi, ya ce musu zagin Aliyu haramun ne, zagin alaye da ahlul baitin Annabi haramun ne. Sai suka nemi su hallaka shi, sai gudu. Imamun Nasa'i sai je sai rubuta littafi, zan zo muku da littafin za ku gani insha Allah. Sai sanya wa littafin Khasa'isu Ali, darajoji na musamman da Aliyu yake da su. Sai ya aika musu cewa yanzu mutumin da Allah ya faɗi darajoji irin waɗannan a kan shi, manzo Allah ya faɗi martabobi irin waɗannan game da shi, shi kuke zagi? To shine saboda jahilci na 'yan shi'an Najeriya, yau kusan shekara 10 sai suka je suka saka wasu Ahlus sunna shubha cewa ai Imamun Nasa'i Ahlus sunna ne suka kashe shi saboda ya rubuta littafi ya faɗi daraja Aliyu. A ƙarya ne, ba Ahlus sunna ne ba, nawasib ne waɗanda fitsararsu ba ta gaza fitsarar 'yan shi'a ba. To wasu da suka zo suka ɗauki wannan littafin daga cikin su nawasib, ku kiyaye, sai suka ce Aliyu ai Nasa'i ɗan shi'a ne, kawai iyakarta kenan. Ni kaina an taɓa min haka yau kusan shekara 20 da ta gabata a garin nan. A lokacin da aka taɓa kama Ibrahim Zakzaki, sai na fito ne magana cewa wannan kamun da aka yi mishi, idan Ahlus sunna suna murna suna ganin cewa alheri ne, to ba Zakzaki ake nufin an kama ba, raba ana nufin an fara kama waɗanda ke gwagwarmaya addini ne, don haka za ta iso kanku, ku daina murna. To madadin a tsaya a fahimci me nake so in ce, sai garam sai aka ce me ya goyi bayan 'yan shi'a. A lokacin har sai da ne kasir akan haka. To kaga a nan Asali akwai mutane ne waɗanda su jahilci da rashin adalci ya lulluɓe fuskarsu, suna ganin duk wanda ba su ba kawai Allah ya saukan mai da bala'i da masifa. Don ka nuna musu a'a ba haka abin yake ba, shikenan sai su ce to ka goyi bayan shi. A'a, kana nuna musu ya ake rayuwa ne. Idan gidan makwabcinka ya kama da wuta, saboda kana hasada da shi ko kana ƙin shi, sai kai ta tafi kai ta dariya. Idan wutar ta ci ta cinye, ina za ta taho ne? Gidanka. Ashe lokacin da kai ƙoƙarin kashe wutar, bai kamata ‘yan uwanka zo su ce a'a, maƙiyin naka ka kashe wuta? Sai ka ce a'a, wata magana ce a ƙarƙashin haka, shine in ta gama da shi wurina za ta taho. To in suka gaza fahimta fa su ce wawa, mu muna taya ka ƙiyayya shi, kai kuma kana nan kana taimakon shi. Kun ga ashe haƙiƙa ba su fahimci yadda saƙon yake ba. Saboda haka wannan matsalar za mu warware ta insha Allahu ta'ala in mun zo tarihin babban malami al'imamu Abu Abdurrahman Ahmadu ɗan Shu'aibu an-Nasa'i, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Saboda haka abin da Imamu Muslim yake nufi da illa, yana nufin illa ghairu qadihatin, illa ba mai cutarwa ba. Allah ya sa kun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To sai ainihin al-Imamu Muslim sai ya ce fa ammal qismul awwal. To yanzu zai fara cika alkawarin da ya na cewa zai karkasa hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kashi uku, in ba kuma ta bai wannan alkawarin. Sai ce to kashi na farko, fa inna natawakha, ya ce mu ɗin nan za mu nufi an nuqaddima al-akhbar allati hiya aslam min al-uyubi min ghairiha. Za mu nufi hadisan da suke su ne hadisan da suka fi kowaɗanne hadisai kuɓuta daga duk wani aibi, wa anqa, hadisan da suka fi kowaɗanne tsafta da waɗanda suka fi kowaɗanne tatuwa, min an yakuna naqiliha ahla istiqamatin fil hadis, min an yakuna naqiluha ahla istiqamatin fil hadis. Wato kenan muna nufin malaman da za su ciro waɗannan hadisan da za mu zaɓa a kashin farko su zama mutane ne tsayayyu a cikin hadisi, ba sa ƙarya, ba a kuma tuhumce su da wata mugunyar aƙida ko wani mugun ra'ayi ba, sannan suna da cikakkiyar hadda. Dukkanin mutumin da za a siffanta shi da wannan siffar a ce ahla istiqama fil hadis, sai ya cika waɗannan sharuɗan, ya zama ba shi da wata muguwar aƙida, sannan ba a tuhumce shi da wani mugun laifi ba, sannan kuma baya ƙarya a hadisi ko kuma a ce ba a kama shi da ƙarya a hadisi ba. To ya ce irin waɗannan su ne za mu tattara a kashin farko: musulmi masu ilimi, masu hadda, masu mutunci, masu kiyaye abin da malamansu suka koya musu, su karantar da ɗalibansu wannan abin keke da keke, su ake kina ahal istiqama. Kun ji kashi na farko da ya ce za mu nufi tattara su a wuri guda. Wa itqanin lima naqalu, waɗanda suke iya kyautata duk abin da suka ciro na riwaya. Lam yujad fi riwayatihi mukhtilafun shadidun, waɗanda a cikin riwayarsu ba a samu saɓani mai tsanani ba. Me yasa ya ce mai tsanani? Saboda riwayar amintacce da riwayar ɗan uwan shi amintacce ana iya samun saɓani, sai saɓanin ya zama saɓanin lafazi ne. Ko kun fahimta? Misali, kamar maganar da Ibn Hajarin ya faɗi, ya ce wani lokacin zai iya cewa malamai biyar, wani lokacin kuma zai iya cewa malamai huɗu da Ahmad. Me kenan dai? Biyar ɗin. Kaga yanzu lafazi ya saba ko bai saba ba? Amma ma'ana ta yi ɗaya. Ko kuma wannan ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da rawani a kan shi, sai wannan ya zo ya ce na ga Annabi da baƙin rawani. Yanzu wannan haƙiƙa akwai saɓani? Babu saɓani, domin dukkansu su biyun sun tabbatar da rawani, sai dai ɗaya ya karan ya faɗi launin rawanin ne. To kaga wannan saɓani ne ko ba saɓani ba? Saɓani ne, amma ba mai tsanani ba, domin baya tufka da warwara.
Jama'a, kuna fahimta? Ya ce to za mu tattara ire-iren hadisan waɗannan waɗanda riwayoyinsu ba a samun saɓani mai tsanani. Wala takhlitun fahishun, kuma ba a samun mummunan cuɗani. Ana iya samun cuɗani tsakanin riwayar wancan da riwayar wannan, amma cuɗanin kada ya muni. Innamal a'malu binniyati, misali, innamal a'malu binniyati, sai wani ya ruwaito innamal a'malu binniyati. Idan aka koma wajen ma'ana, za a ɗan iya so a bambance ma'ana binniyati da binniyati. To ire-iren waɗannan in an samu tsakanin wancan riwaya da waccan riwaya, jama'a, za a iya cewa an samu saɓani ko an samu cuɗani ko lafazin wancan ya harɗe da na wancan, amma bai zama fahish ba, bai munanu ba. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Sai ya ce kama qad usira fihi ala kafirin min almuhaddisina, kamar yadda aka kama da yawa daga malaman hadisi, a cikin hadisansu akwai saɓani mai tsanani, a cikin hadisansu akwai ainihin cuɗani mummuna. Ya ce wa bana zalika fi hadisihim, kuma wannan ya bayyana ainihin a cikin hadisinsu. Misali, hadisin la salata lijaril masjidi illa fil masjidi. Yanzu wannan kalmar ita kanta, wannan jumlar ita kanta akwai cuɗani, akwai ruɗani a ciki. To yanzu wannan malamin hadisi ne fa ya ruwaito. To amma kaga malaman hadisi da suka duba sai suka kama shi akwai ruɗani a ciki. Sakamakon haka bayyana haka sai ta sa sai suka yi watsi da hadisin. Domin abin da hadisin ke cewa la salata li jaril masjidi illa fil masjidi, abin da ake cewa makwabcin wannan masallacin idan ya yi sallah a ko'ina babu sallah sai ya dawo wannan masallacin ya yi. Ma'anar hadisin kenan. Tare da cewa waɗanda ke karanto hadisin su hujja da shi ba wannan ma'anar suke bashi ba, amma shi hadisin a tarkibin larabcin shi abin da yake hukuntawa kenan. To yaushe annabi zai faɗi haka sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabin da ya zo da shari'a wadda take mai sauƙi? Ma'anar wannan hadisin fa, idan aka ce kana maƙwabtaka da masallaci kaza, to duk inda kai sallah a duniya, ko Ka'aba ko masallacin Annabi, babu sallar sai ka dawo wannan masallacin. Ƙa'ida ce ta bayyana haka ta cikin larabcin hadisin. Ƙa'idar ita ce al-ma'rifatu idza u'idat ma'rifatan kanat ainal ula. Shine la salata li jari al-masjid illa fi al-masjid. Abinda kake cewa makwabcin wannan masallacin ba shi da sallah a ko'ina ya yi ta sai a wannan masallacin. To yanzu ɓarnar da ke cikin wannan hadisin ta faru ne sakamakon ɓarnar da ke ga haddar wanda ya ruwaito hadisin, ko kuma ya zama ma ƙarya ce wani ya zauna tun farko ya ƙirƙira. Don haka sai a samu cuɗani ya faru. Shine yake cewa kama qad usira fihi ala kasirin min al muhaddisina, kamar yadda ainihin aka kama da yawa daga malaman hadisi aka binciko aka gano waɗannan matsalolin. Wa bana zalika fi hadisihim, kuma hakan ɗin ta bayyana a hadisinsu. Yanzu mai Muslim yake ce maka waɗanda suke da irin waɗannan matsalolin to ba zai kawo hadisansu ba. Jama'a, kun fahimci wannan? Malam ya ce fa'iza nahnu taqassaina akhbara hadhihi sinf minan nas, idan muka kwararo hadisan irin wannan nau'in na mutanen, atba'naha akhbaran yaqa'u fi asanidiha ba'd man laysa bil mawsufi bil hifz wal ittiqan. To kuma sai mu biyo baya da hadisan waɗanda su kuma isnadodinsu, wato mazajen cikin hadisan, su kuma ba su da siffa ta hadda da kyautata karatu irin waɗancan na farko. Yake cewa idan muka kawo hadisan waɗannan mutane waɗanda riwayoyinsu 100% ingantattu ne, to sai kuma mu biyo baya da riwayoyin waɗanda yake su ma an siffanta su da nagarta, sai dai ba kamar waɗancan ba.
An siffanta su da hadda, sai dai ba kamar waɗancan ba. Kun fahimta kuwa? Kun ji nau'i na nawa? Nau'i na biyu. In kuma kaso za ka iya cewa na uku, amma cewar na uku kuskure ne. Abin da yasa nake faɗin haka, akwai waɗanda suka yi wannan fassarar, suka ce zuwa nan ya bayyana uku kenan. Na farko su ne waɗanda ya ce ana karɓan hadisansu, hadisansu ingantattu ne 100%. Na biyu su ne waɗanda ya ce ba a karɓan hadisansu saboda mai an gano matsaloli. Na uku su ne waɗanda ke biye da waɗancan na farko. Sai aka ce a ba haka Muslim ke nufi ba. Ai Muslim ya ce hadisan da aka ruwaito ingantattu waɗanda zai tara a wannan littafin kashi uku ne. To ai kaga waɗancan da ba a karɓan nasu ai ba za su zama ɗaya daga ciki ba. Dan haka abin da nake so ka gane, zuwa nan an siffanta nau'i nawa kenan? Nau'i biyu. Nau'in farko su ne mutanen da 100% ana karɓan hadisinsu. Nau'i na biyu su ne mutanen da 70% ana karɓan hadisinsu, tare da cewa nagartarsu da iyawarsu da gogewarsu da haddarsu ba ta kai waɗancan na farko ba. Sai ya ce ka sinfil mutaqaddam qablahum, wato gogewarsu a hadda da iya karatu ba ta kai kamar kashi na farko ɗincan da aka gabatar ba kafin su. Ala annahum, ya ce tare da cewa su ɗin nan, wa in kanu fi ma wasafna dunahum, ko da ike ga abin da muka siffanta na hadda da iya karatu ƙasa suke da waɗancan na farko, fa inna isma sitri was sidqi wa ta'atil ilmi yashmaluhum. Ya ce domin dai duk da haka an ce ba su kai waɗancan ba ko, sai ya ce amma dai asirinsu a rufe ike, ba wanda ya iya gano maƙaryata ne, sannan gaskiyarsu su ma ta bayyana, sannan ya tabbata cewa su ma suna da ilimi kuma sun iya, kuma duk waɗannan siffofin guda uku sun tattaru a kansu. Siffar farko ita ce asitir, suna cikin sutura, ba wanda ya iya gano cewa ƙarya ne, maƙaryata ne. Siffa ta biyu ita ce gaskiyarsu ta bayyana. Siffa ta uku ita ce su ma suna da ilimi sun iya, sai dai kuma ba su kai kamar waɗancan ba. To sai ya marmaza sai ya buga misali da waɗannan ɗin kashi na biyu, sai ya ce ka Ata ibn Sa'ib, kama Ata'u ɗan Sa'ib, Ata'u ɗan Sa'ib wa Yazid ibn Abi Ziyad, da Yazid ɗan Abi Ziyad, wa Lays ibn Abi Sulaimin, da Lays ɗan Abi Sulaimin. Kun ga waɗannan mutanen wa abrabihim da makamantansu, min hummalil asar, daga cikin waɗanda suka ɗauko hadisai, wa nuqalil akhbari, waɗanda kuma suka ba da labaran da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, fahum su ɗinnan, wa in kanu bima wasafna min al-ilmi was-sitri inda ahli al-ilmi ma'rufina, ko da yake a wurin malamai su ɗinnan sanannu ne a wajen hadda da iya karatu, sai dai kuma faghairuhum min aqranihim, waɗansu waɗanda suke daga cikin sa'o'insu, mimman indahum ma zakarna min al-ittiqani wal istiqama fi riwaya, waɗansu waɗanda suke sa'o'insu ne, waɗanda su kuma suna da ƙwarewa da tsayuwa a wajen riwaya, yafdulunahum fil hali, suna fifituwa a kansu a wannan halin, wal martaba, da kuma ainihin martaba. Me ake so a ce? Waɗannan mutanen guda uku da ya misali da su, asalinsu ba mutane ne masu rauni ba, wasunsu ma hadisansu 100% in ka ruwaito cewa za ka yi sahihai ne, amma abin da ya faru ƙarshen rayuwarsu sun samu larurori kamar tsufa ko makanta, sai ta sa mutum baya iya kawo karatun da yake iya kawo wasan da yake shekara 30 ko 40. Sakamakon haka sai ka ji an ce fulanun siqatun, wani amintacce ne, illa annahu taghayyara bi akharatin, sai dai ƙarshen rayuwar shi al'amura sun sauya. To cewar ƙarshen rayuwar shi al'amura sun sauya ya rage mai darajar da ba za ta sa kowa ya zo da hadisi a karɓa ba, sai a ce don ta iya yiwuwa Wannan yana daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisi a wurin shi bayan ya sauya ɗin. Kaga ba za ka haɗa shi da wanda aka ce siqatun sabtun mutqinun dabitun kamar Imamu Malik ba. Imamu Malik babu wanda ya taɓa ganganci ko kuskure ko wauta ya ce Imam Malik na da wata matsala a hadisi. Don haka hadisin Imamu Malik 100% ne, tun yana yaro har yana matashi har ya zama dattijo har ya mutu. To za ka haɗa hadisin da Imamu Malik ya ruwaito da hadisin da Ata ɗan Sa'ib ya ruwaito, wanda shi a ƙarshen rayuwar shi ya samu matsala? To sai malam yake cewa kaga irin waɗannan ko da ike za ka dube su su ɗaya, sa'o'in juna ne a shekaru, amma a wajen hadda da gogewa ta ilimi to su Ata'u suna ainihin ƙasa da waɗannan waɗanda sa'o'insu ne. Jama'a, kun fahimci wannan karatu da kyau? Imamu Muslim kenan. Sai yake cewa li'anna hadha inda ahlul ilmi darajatun rafi'a, domin wannan daraja ce maɗaukakiya a wurin malaman hadisi, rafi'atun mai ainihin wato ɗaukaka, wa khaslatun saniya, sannan kuma ɗabi'a ce wadda take da fifiko. Ita ce me? A same ka a cikin riwaya ka zarci sa'o'inka zartuwa kuma ta gaskiya. Ita ce a ce an zo an yi jarabawa a aji, a kowane darasi ka samu abin da ba zai gaza A ba. Kenan ran da ka tashi fita, me za ka fita da shi? First class. To abokanka da 'yan ajinku waɗanda su kuma a same su da B da C, wani wurin ma su kai ga E, za su iya fita da first class irinka? To shine sai malam yake cewa to kaga waɗancan na farko suna ɗaukakuwa a kan irin waɗannan a halin da suke, tare da cewa aji ɗaya suke, wato tsabaka ɗaya suke, haka kuma suna da martaba sama da ta waɗancan. Sai ya ce domin irin wannan ƙari da ɗan adam zai samu a kan 'yan ajin shi ɗaukaka ce mai girma kuma ɗabi'a ce maɗaukakiya, domin mutumin da ya fi sa'an shi shi ne ya samu fifiko. Shi ne idan aka saki doki a fili shi kaɗai ya sheƙa a guje, ba a gane yana da gudu ko ba shi da shi. An fahimta? Amma ku haɗa shi da wani doki irin shi, sai a gane yana da gudun ko bai da shi. Abinda Imamu Muslim ke ce mana a wannan gabar ita ce, a lokacin da za a same ka kafi sa'o'inka, to a lokacin ne za a gane ɗaukakar ka ta bayyana. Yanzu misali, idan ka ɗauko Ɗan Fodiyo ka ce ya fi Abubakar Gumi, sai ce ya dama wannan misalin da kai kuskure ne, domin ai ba sa'an shi ba ne, ba tsarar shi ba ne, ba zamanin su guda ba. A ƙarƙashin wannan ba za a iya gane martaban ma da kake so ka nuna Ɗan Fodiyo yana da ita ba, domin baka gwada shi da sa'an shi ba. Shine kamar ka dubi profesa ne ka ce kun ga profesa nan, eh, to wallahi da ya rubuta WAEC credit 5 ya samu. Yanzu wannan martaba ka ba profesa? Ko kuma kun ga professor nan, eh, wallahi ya fi yaron nan ɗan sakandare iya turanci. A daraja ka ba professor? Aha. Ashe ba za a gane martabar mutum da darajar shi ba sai an gwada shi da sa'o'i. Saboda haka Imamu Muslim a nan yana cewa ne waɗannan irin malamai da aka same su sun samu ɗaukaka a kan sa'o'insu irinsu Yazid Ibnu Abi Ziyadin da irinsu Ata Ibnu Sa'ib da makamantansu, sai ce to waɗannan sun samu ɗaukaka, ɗaukaka maɗaukakiya, saboda sun fi sa'o'insu. A ƙarƙashin wannan hadisansu sai su zama sahihai. Hadisan waɗannan sa'o'insu, wasu hadisan sahihai ne, wasu hadisan da'ifai ne, wasu kuma hadisan malamai in suka zo sai su ce a aje su. Me yasa? Al'amari bai bayyana gare mu ba. Duk malamin da a farkon rayuwar shi ana karɓan hadisin shi, Tsufa ya sa shi baya iya kawo hadisin kamar yadda ike, sai malamai su ce a je a bibiyi ɗaliban shi da suka yi karatu wurin shi kafin ya samu wannan rikicin tsufa, sai a hukunta su da gwargwadon yadda yake. Misali, a ce amintacce ne, sai a ce hadisin shi sahihi ne, kamar Abdullahi ibn Lahi'a. Idan Abdullahi ibn Wahab ko Abdullahi ibn al-Muqri ko wani daga cikin ɗaliban shi waɗanda suna da dama, ba wai guda uku ne kaɗai ba, suka ruwaito hadisi daga wurin wannan mutumin, hadisin shi sahihi ne, saboda sun ruwaici hadisi a wurin shi ne kafin ya samu matsala. Amma idan aka samu wani wanda an tabbatar da cewa sanda ya koyi hadisin a wurin shi ya samu matsala, shi kuma hadisin ya zama da'ifi. To idan aka samu na uku, shine me? An kasa gano yaushe ya koyi hadisin, kafin matsala ne ko bayan matsala, sai malamai su ce ku aje hadisin, kar ku ce komai game da shi. Yanzu ka ji mutum ɗaya ana iya wa hadisin shi hukunci uku: ko dai a ce sahihi, ko a ce da'ifi, ko a ce ku aje shi kawai, ku ja baki ku yi shiru. A ƙarƙashin wannan, mutumin da ya samu kanshi a irin wannan halin, za ka haɗa shi da wanda duk sanda aka ce shi ya ba da hadisi, kamar Imam Malik, kawai sai malamai sai su ce sahihi ne? Za ka haɗa su? Ba za ka haɗa su ba. Ka ji maganar da Muslim yake. Don haka.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi na 'Yar Jarida Rediyo kan TV 'Yar Data domin samun karatuttukan malam, wanda zai ci gaba da zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na kowane dare, tare da ni Harith Ishaq Mai Gula da nake gabatarwa. Za a iya ɗaukan nauyin wannan shirin ko ma wani idan aka tuntuɓe mu ta lambar wayar da ke rubuce ko WhatsApp. A madadin jagoran shirin Binta Sa'idu, nake muku fatan mu sake haɗuwa gobe in Allah ya kai mu.